وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Na'am.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Kun shirya? Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 19 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1446, wanda ya daidai da 17 ga watan April, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2025. Ci gaba da tafsirin littafin Allah mai girma. Kafin mu tafi hutun sallah da azumi, hutun azumi da sallah, mun kai ƙarshen suratul Zariyat ko? Don haka da yarda Allah yau za mu tashi sabuwar sura, suratul Tur. To bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wat-tur wa kitabin mastur fi raqqin manshur wal baitil ma'mur was-saqfil marfu' wal bahril masjur. Inna.
عذاب ربك لواقع، ما له من دافع.
To madalla. To wannan sura ana kiranta suratu Tur saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci Tur a cikinta, da kalmar ma Allah ya buɗe surat. Za mu ji menene Tur. Wannan sura kamar yadda malamai sun ka nuna makiyya ce, ma'ana an saukar da ita gabanin hijira. Kamar abinda surori makiyye sun ka al'adanta, suna magana ne ga janibi na aƙida, tabbatar da kaɗaituwar Allah Tabaraka wa ta'ala da nuna cikar ikonsa, sannan da tabbatar da annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sannan da magana game da alƙiyama. To wannan sura bayan waɗancan nuƙat waɗanda generally su surorin Makka na ƙumsa, ta keɓanta akan sauran surori da karantar da yadda ake jayayya da abokin husuma cikin ruwan sanyi, a kawo mai hujjoji masu kama hankali, in dai ba rashin rabo ya yi mishi yawa ba, to insha Allah ta'ala zai fahimta kuma ya musulunta. Allah ya shiryar da mu. To an ce wannan surar bayan zamanta makiyya ita ce sura ta 52 cikin jerin gwanon surorin Qur'ani. Suratul Zariyat da muka kare ita ce sura ta 51. Wannan ita ce sura ta 52. Sannan tana ɗauke da ayoyi guda 49. Allah shi sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, kuma Allah ka sauƙa mana aiki da abin da za mu karantawa. Tabaraka wa ta'ala ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan buɗe wannan surar da basmala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa tur. Wawun ɗin nan sai malaman tafsiri sun ka ce wawul ƙasami ce, wawun ta wa tur wauce ta rantsuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe wannan sura kenan da rantsuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala matsayinsa na Ubangijinmu, mu kuma zaman mu kasancewar mu bayansa, duk maganar da Allah ya faɗi ko bai yi rantsuwa ba mun yadda. To ina ga kuma Allah ya ƙarfa maganar da rantsuwa, kaga magana ta yi ƙarfi. Malamai suna cewa dama haruffan rantsuwa guda uku ne, da wawun da ba'un da ta'un. Waɗannan su ake kira huruful qasm, haruffa da ake rantsuwa da su. Misalin wawun sai ka ce wallahi, ba ga wawun nan ba, wallahi. Me ma'anar wallahi? Ai wa uqsimu billahi, ina rantsuwa da Allah, shine ma'anar wallahi. Hakan ga ba'un sai ka ce billahi, billahi allazi la ilaha illa huwa. To ba sai ka ƙara waɗancan ba, ko billahi ɗaya ka ce rantsuwa ta kammala. Billahi, ina rantsuwa da Allah. Hakan ga ta'un sai ka ce tallahi, kamar yadda ya zo cikin Ƙur'ani, tallahi la tus'alunna amma kanu ya'malu. Tallahi shi ma ma'ana ta ina rantsuwa da Allah. To waɗannan haruffa guda uku, wawun da ba'un da ta'un, su malamai ke kira huruful qasm. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yayi amfani da ɗaya daga cikin su, shine wawun. Allah ya ce wa tur, ina rantsuwa da tur. Menene tur? Sai malamai sun ka ƙara ma junansu sani game da ma'anar kalmar tur. Wasu malamai sun ka ce tur shine dutsen Tur Sina'a, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana da Annabi Musa ba tare da tafinta ba. Kamar yadda Allah yake cewa cikin Wattini, ya ce wattin.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين.
Tabaraka wa ta'ala kamar yadda ya buɗe wannan sura, suratul Tur, da rantsuwa, haka suratul Tin ita ma Allah ya buɗe ta da rantsuwa. Sai ya ce wattin, ina rantsuwa da tin.
Zaitun, hakan ga kuma Allah ya ce yana rantsuwa da zaitun. Mun yi zaituni kwanaki ko? Madalla. Sai ya ce wa tsuri sinin, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yana rantsuwa da tsuri sinin, dutsen nan na sinin. Sinin sunan wurin da dutsen yake ne. To wannan dutse na tsuri sinina dutse ne mai daraja. Malamai sun yi saɓani, wasu suna ganin duk duwatsun da a duniya ba dutsen da ya daraja dutsen tsuri sinina. Wasu kuma suna ganin a'a, kogon Hira wanda an ka fara saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi cikinsa ya fi dutsen tsuri sinina. Muna tare? To haka dai sun ka da ita maganganu. To sai malamai sun ka ce menene hikimar da ke sa Allah ya yi rantsuwa? Mu bayi baya halatta gare mu rantse da kowa sai da Allah, saboda shi ne Ubangijinmu. Dama ana rantsuwa ne da abin da ya fi komi girma wurinka. To wanda ya fi kowa girma wurinmu mu bayi shi ne Ubangijin da ya halicce mu. Don haka duk wanda ba shi ya halicce mu ba, baya halatta gare mu ya rantsuwa da shi. Ba a rantsuwa da kowa illa da Allah, kamar yadda hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ka nuna. Daga cikinsu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Duk wanda zai yi rantsuwa to shi rantse da Allah. In ya san kun ba da Allah zai rantse ba to ya kama bakinsa ya shiru, ya fi mai ya rantse da wani Allah ya jawo kansa bala'i. Muna tare? Kaga ashe ba a rantsuwa da kowa sai da Allah. Cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa man halafa bi ghairi llahi faqad kafara aw ashraka. Duk wanda ya rantsa da wani Allah to yayi kafirci ko yayi shirka, ma'ana ya zan kafiri ko mushriki. To wani irin kafirci, wace irin shirka? Sai malamai sun ce kafirci ƙarami. Menene ma'anar kafirci ƙarami? Kafirci wanda bai fitarwa daga addini. In ma shirka ce rantsuwa da wani Allah, shirka ce karama wanda ba ta fitarwa daga addini. Amma duk wani kaba'ira da ka sani kuma laifin kafirci ƙarami ya fi shi girma. Don haka ji an ce kafirci ƙarami ka ɗauka kamar laifinsa ƙarami ne. A babban laifi ne. Iyakan bambancinsa kawai da kafirci babba shine da kayi kafirci babba ka fita daga addini, amma shi kafirci ƙarami bai fitarwa daga addini. Muna tare? Don haka ga ashe mu bayi baya halatta mai rantsuwa da kowa sai da Ubangiji. To shi Allah, tunda an ce kowa na rantsuwa da abin da yake da girma gare shi, to shi Allah akwai wani abu da asaman sa wanda ya fi shi girma wanda ya kamata ya rantsuwa da shi? Babu. Duk abin da ka gani duniya bayan Allah ne, da duniya da lahira da sama da ƙasa da ko'ina, duk abin da ka gani halittar Allah ne. Sai aka ce to shi Allah tabaraka wa ta'ala zamansa na Ubangiji yana da damar ya ɗauki abin da yake so daga cikin halittunsa ya rantsuwa da su. Ai kaga Allah ya rantsuwa da abubuwa da yawa ko? Kaga har itace ga su Allah ya rantsuwa da su. Ciyin da zaituni waɗannan duk itace ne. Ga dutse Allah ya rantsuwa da dutsen Tsura Sina wa Tsura Sinin, kaga dutse Allah ya rantsuwa. Sai malamai sun ka ce to menene hikimar da ke sa Allah ya ɗauki wani abu da cikin halittarsa ko wasu abubuwa daga cikin halittarsa ya rantsuwa da su? Sun ka ce domin ya nuna ma mu bayansa muhimmancin wannan abu da Allah ya rantsuwa da shi. Duk abin da kaga Allah ya ɗauko cikin halittarsa ya rantsuwa da shi, to abu ne mai muhimmanci. Allah yana so ya nuna mana muhimmancinsa. Muna tare? To shine sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa tur, ina rantsuwa da dutsen Tsura Sinina. Fassara ta farko da malamai sun kai. Menene tur ɗin nan da Allah tabaraka wa ta'ala ya rantsuwa da shi? Sun kace dutsen Tsura Sinina. Wanne ne dutsen Tsura Sinina? Dutsen nan da Allah tabaraka wa ta'ala yayi magana ba tare da tafinta ba da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Inda Allah ya ce ma Annabi Musa, ya Musa inni anallah.
Ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin.
Allah ya kira Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce ya Musa, ya kai Annabi Musa, inni lalle ni in ji Allah, anallahu ni ne Allah rabbul alamin, ubangijin talikai.
To wannan dutse, saboda irin darajojin da Allah ya sa da albarkokin da Allah ya samu wannan dutsen, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauko shi can suratul Tin ya rantsuwa da shi. Nan ma sai Allah tabaraka wa ta'ala ya rantsuwa da shi. Allah ya yi rantsuwa da dutsen Tur Sinina ne domin ya nuna mana muhimmancinsa. Dutse ne mai daraja. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da dutsen Tur Sinina yana daga cikin duwatsun gidan aljanna. Bayan an gama zama nan duniya, yana daga cikin duwatsu huɗu da Allah ya ce, da Annabi ya ce za a ɗauka a kai har aljanna, in ka zo za ka iska mu dutsen Tur Sinina. Muna tare? To wasu malamai kuma fassara ta biyu sun ka ce abin da an ma'ana tur shine duk wani dutse wanda itace masu ‘'ya'ya ke tsira a kansa, ba sai dutsen Tur Sina ba kawai. Duk wani dutse wanda samansa ana samun itace masu ‘'ya'ya, to ana kiransa tur. Amma dutsen da bai tsirar da itace masu ‘'ya'ya, wannan sai dai a kira hijabal dutse, ordinary dutse. Muna tare? To wannan ita ce fassara ta biyu. Amma dai abin da ya fi kyawu shine ɗaukar wannan dutse matsayin dutsen Tur Sinina, saboda ga ya can cikin suratul Tin, kwanan kwanan Allah ya ayyana shi, ya ce wa Tur Sinin, da kuma dutsen nan na Sinin, dutsen da Allah tabaraka wa ta'ala ya gana da Annabi Musa a kansa. Muna tare? To kaga rantsuwa ta farko kenan. Allah ya rantse da dutsen Tur Sinina. Sai ya ce wa kitabin mastur. Sai Allah ya koma kawo wawo. Wannan wauta menene? Ta adafi ce. Adafi akan me? Akan waccan wawon ta rantsuwa ta farko ta watur. Don haka wannan sai ta zan wawul adafi kenan. Shi ma Allah tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa, ya ce wa kitabin mastur, kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana rantsuwa da littafi abin rubutawa. Allah ya yi rantsuwa da littafi mastur wanda an ka rubuta. To wanne ne littafi abin rubutawa? Shi ma malamai sun yi kai kawo, sun ƙara mu junan su sani wanne littafi Allah yake nufi nan. Ko sun ka ce babban littafi duka shine Lahul Mahfuz. Muna tare? Sai wasu sun ka fassara kitabul mastur, littafi wanda an ka rubuta, shine Lahul Mahfuz, wanda komi da komi na nan ciki ne. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa innahu laqur'anun karim.
إنه لقرآن كريم.
Na'am.
في كتاب مكنون.
Na'am.
لا يمسه إلا المطهرون.
Na'am.
تنزيل من رب العالمين.
Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Waqi'a ya ce innahu, lalle shi wannan alqur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, laqur'anan, lalle abin karatu ne, karimun, mai daraja. Alqur'ani littafi ne da Allah ya sauka don a karanta, littafi mai daraja. Kamar mai tambaya tambaya, to shi ƙur'anin nan da Allah ya wa kirari cewa littafi ne mai daraja, ina an ka samo shi? Sai Allah ya ce fi kitabin makanunin, an ɗebo shi ne cikin wani littafi tsararre. Kaga sai Allah ya kira wannan littafi kitabun makanunin. Ƙur'ani ake nufi? A ba ƙur'ani ake nufi ba. Yanzu wani littafi, ina an ka ɗebo shi ƙur'anin nan da Allah ya kira mai daraja? Sai Allah ya ce an ɗebi ƙur'ani ne fi kitabin makanunin, cikin wani littafi tsararre. Wanne ne kitabin makanunin cikin wannan aya? Lawul Mahfuz. Ba ci an ka ɗebi ƙur'ani ba? To kaga sai Allah ya kira Lawul Mahfuz kitabun. Sai wasu malamai sun ka ce to nan da Allah ya ce wa kitabin mastur, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da littafi abin rubutawa wanda an ka rubuta, to Allah ya yi rantsuwa ne da Lahul Mahfuz. Fi kitabin makanunin, sai Allah ya ce la ya masu, wanda yake shi littafin nan tsararre wanda an ka ɗebi ƙur'ani cikin sa, Lawul Mahfuz kenan, ba masu iya taɓa shi illal mutahharuna, sai waɗanda an ka tsarkake.
Su wane ne an ka tsarkake? Abdullahi ɗan Abbas, yadda Allah tabbata gare su, ya ce ba ku ake nufi masu zunubi, waɗanda an ka tsarkake mala'iku ake nufi, waɗanda Allah yawa kira da cewa la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Su ne mudahharuna. Kaga mutane da yawa suna kuskuren fassarar wannan ayar. Sai a ce fi kitabin makanunin la yamassuhu illa al-mudahharuna, ba masu taɓa ya sai masu tsalki. Yan an ka ce mudahharuna masu tsalki ake nufi? A ba masu tsalki ake nufi ba, waɗanda an ka tsarkake. Ai ba ismul fa'il ba ne, ismul maf'ul ne. Muna tare? Don haka wanda ya fassara la yamassuhu illa al-mutahharuna ya fassara ta kuskure, kuma kuskure mai muni. Fassara ta ƙwarai shine la yamassuhu illa al-mutahharuna. Shi littafin nan da Allah ya kira kitabun makanun, ya ce ba masu iya taɓa shi illa al-mutahharuna, sai waɗanda an ka tsarkake, waɗanda an ka tsarkake daga saba ma Allah. Su wane ne an ka tsarkake daga saba ma Allah? Mala'iku. Kenan ba masu iya zuwa inda shi lawul mahfuz yake har su taɓa in bancin mala'iku. Duk wani ɗan adam bai iya zuwa. Mun yi arziki don inda mutane na zuwa da an yi tamfarin a ɗage ma wani abu a ƙara ma wani abu. Muna tare? To shine ya ce la yamassuhu illa al-mutahharuna tanzilun, saukarwa ne min rabbil alamin, daga ubangijin talikai. Shi alqur'anin nan da an ka ɗebo cikin kitabun makanun, an saukar da shi ne daga ubangijin talikai, shine Allah. To sai wasu sun ka ce dangane da wannan nan Allah ya kira lawul mahfuz kitab, to sun ka ce shi Allah ke nufi nan da ya ce wa kitabin mastur. Allah Tabaraka wa ta'ala yana rantsuwa da littafin nan rubutacce. Kaga an fassara kitab ɗin nan da lawul mahfuz. Wasu malamai kuma sun ka ce ba lawul mahfuz ake Allah ke nufi ba nan da ya ce wa kitabin mastur, a yana nufin littafin da aka hannun mala'iku, mala'iku matsara waɗanda Allah ya tsare mu suna rubutun ayyukanmu. Ba Allah ya faɗi ba ya ce wa inna alaikum lahafiz.
Wa inna alaikum lahafizin.
Na'am.
Kiraman katibin.
Na'am.
Ya'lamuna ma taf'alun.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wa inna alaikum, lalle ya tabbata akan ku ya ku mutane, lahafizin, lalle kuna da wasu matsara. Su wane ne matsara a nan? Mala'ikun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya lizimta ma zama tare da mu, suna rubuta duk abin da muke yi. Eh? Wa inna alaikum lahafizin kiraman, masu girma su hafizuna ɗin nan, kiraman katibina kuma marubuta. Me suke rubutawa? Duk ayyukan da mun ka aikata, guda damanka guda hagunka. Na dama shi ke rubuta ayyukan alkhairi, na hagu shi ke rubuta taɓargaza. Allah ka raba mu da taɓargaza. To ya ce wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna, suna sanar da duk abin da kuke aikatawa, duk abin da kun kai yana an rubuta. Su ne to su waɗannan su ne Allah ya yi magana can cikin suratul Isra'i, ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi.
Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi.
Na'am.
Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura.
Na'am.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
To wasu malamai sun ka ce wannan littafin wanda su marubutan nan sun ka rubuta na ayyukan da mun ka aikata da na alkhairi da na shari, ba don an rubuta ba. To shine littafin na Allah yake magana cikin suratul Isra'i, ya ce wa kullu insanin, kowane mutum duniya ba wanda ya fita, kullum nan kulliya ce. Wa kullu insanin, kowane mutum, alzamnahu ta'irahu, mun lizimta mishi abin ratayawarsa, shine ɗa'ir a nan. Kowane mutum mun lizimta mai abin da an karata ya mishi. Eh? Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, mun lizimta mai abin rataya ta ga waya ne. Yadda kasa ana rataya ma yaro laya can da wuri kafin a fahimci laya ba ta da kyau.
Ba da yaro ya ɗan tasa sai a yi laya a sa mai ga waya ba. To yadda ka san 'yan gargajiya na rataya ma 'ya'yansu layu ga waya, amma yanzu ina ga da ai duk kowa ya bari. Ko baka izala dai yanzu baka sa laya, don in ka ga mutum da laya sai dai da ƙauye. Amma ko kai ba ahalin sunna ba ne, in dai birni kai, musamman in kayi boko, ka san laya ƙauyenci ce. Eh, haka yake ba haka yake ba? Madalla. To shi ne da kun san ana rataya ma yaran laya ga waya, haka Allah ya ce kowane mutum an rataya mai tashi nashi abin ratayawa. Menene? Alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, mun lizimta mai abin ratayawa sai ga wayarsa. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban, kuma ranar kiyama za mu fito mai da wani littafi, yalqahu, zai haɗu da littafin nan manshuran, yana wanda an ka buɗe ranar kiyama. Ashe kenan menene an ka rataya mai ga waya? Shi wannan littafin da mala'iku ke rubutu cikinsa, shi ne yana nan rataye ga wayanka. Inda duk ka aikata yake alkhairi, dama sai a rubuta alheri. In ka aikata shari, ga littafin shari sai a rubuta. To ranar in ka mutu sai a tara waɗannan littafan biyu sai a kai a aji. Sai gobe kiyama lokacin da za a yi ma hisabi sai a zo da su, sai a ce maka ikira kitabaka, ungo karɓi littafin ka karanta, karanta littafin ka, ka fa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, yau rayuwarka ta isa mai hisabi akan ka. Kaga shari'ar da za a yi lahira, Allah ya nuna mana cikin wannan ayat ba irin ta duniya ba ce. Nan duniya yan an ka kai ƙararka ga 'yan sanda, 'yan sanda za su kiran ka su ɗauki statement ko? In 'yan sanda, 'yan civil defense, in wa, 'yan hisba, in wane ne, in sun ɗauki statement ɗinka sai su cika ma FIR. Mai FIR? First Information Report. Sai su ɗauki FIR ɗin nan da kai sai a kai kotu inda alƙali. Ya ka zo inda alƙali, to shi ɗan sandan shi zai wakilta commissioner of police. Yanzu aka ƙararka, commissioner 'yan sanda na jiha ka ƙararka in ka yi laifi. Muna tare? In civil defense na, shugaban civil defense shi ka ƙararka. Haka dai in 'yan hisba na, kwamandan hisba shi ke ƙararka. To sai ya tura wakilinsa. To shi wannan wakili shi zai zama prosecutor, shi zai gabatar da ƙara. In an ka zo kotu, alƙali ya fito cikin kotu sai a tsayar da kai, gashi nan shiga accused box, akwatin wanda ake ƙara. Sai ɗan sandan nan ya tashi ya karanta FIR ɗitai. Muna ƙararwa ne saboda ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, abubuwan da ya aikata laifi ne, sun saba masashe na kaza na kundin dokoki kaza. Kaga ya gabatar bisa ga kunnen ka, bisa ga kunnen alƙali. Sai alƙali ya juyo gare ka, da ya karanta shi ke sai alƙali yanke ma hukunci? A sai dai alƙali mahaukata ne. To yanzu ni alƙali zai yi, sai ya baka dama wanda dokar ƙasa ta baka, shine damar kariyar kai. To mataki na farko na dama ta kariyar kai, sai a tambaye ka, ka ji abin da prosecutor ya karanta? Ka ji abin da yake karar ka? Ka fahimci abin da ya ce? Eh alƙali, na fahimta. In ba irin nawa za ka yi ba, don akwai sanda an kai ni ƙara kotu, yan sanda sun karanta, alƙali ta ce mace ce, ka fahimta? In ban fahimta ba. Sai ta ce sake karantawa. Sun ka sake karantawa na biyu, ka fahimta? In ban fahimta ba. Sun kuma karantawa na uku, ka fahimta? In ban fahimta ba. Me ba ka fahimta? Ni ta to duk ƙarya ce sun kawai. To idan ka fahimta ƙarya. To shi ne sai a tambaya, ka fahimci abin da sun ka ce? In ka ce ka fahimta, to abin da prosecutor mai ƙarar ka ya faɗi gaskiya ne ko ƙarya ce? In gaskiya ne, suka ce gaskiya ne alƙali, shi ke nan. Kaga yanzu al'iƙiraru aula min ash ba sai an ce kawo shaida ba, tunda ka yi confessing, shi ake kira confessional statement. Shi kenan sai a yanke ma hukunci kawai. In kuma ka musanta abin da sai ka ce a alƙali ka yarda, ce a ban yarda ba, ba gaskiya ba ne. To tun da ka musanta sai me? To sai a nemi shi mai ƙarar ka, prosecutor, sai ya kawo shaida. To lokacin nan da sai ya in ya kawo shaida, in mutum nawa gare shaidu, zai faɗa ma kotu zan gabatar da shaida mutum kaza. Kotu ta rubuta, ya gabatar da su. In yayi ya ƙare duka, ya yi closing case ɗinsa. To kai kuma sai ka yi opening defense.
Shikenan da ya gabatar da shaida sai ya yanke ma hukunci ko alama, kai ko sai a ce to ka zo ka yi kariya, shine defense. Kai ma wurin defense, kai ɗin kana iya ba da shaida kai da an kai ƙara, sannan kai ma in kana da wasu shaidu ko wasu abubuwa da za su kare ka daga abin da ake ka, duk sai ka gabatar ma kotu. Yanzu mai ƙarar ka ya gabatar da abubuwan da ya ƙarar ka, ya gabatar da shaidu, kai ko kayi kariya. To lokacin nan sai a ba kotu dama, sai ta zo ta dibi, kotu ta dibi abin da ya dace sai ta yi. In an kama ka da laifi, a yi ma hukunci doka ta ce. In kuma mai ƙara ya kasa gabatar da shaidu gwargwadon to the satisfaction of the court, shi ke sai ya ce baka da laifi, an sallame ka. Don me? Saboda mai ƙara ya kasa gabatar da laifi. Ba haka aka shari'a ba nan duniya? To lahira ba haka za a yi ba. Ba wani prosecutor, kai ka ƙara kanka, kai a accused person, sannan kai ake ƙara, sannan kai a prosecutor, kai ne mai ƙara, sannan kai a witness, kai a shaida, sannan kai za kawo kanka alƙalanci. Shikenan mu iyakan mu kallo. Lokaci kaza ka yi kaza, eh lalle na yi, to me dalilin ka? Baka da dalili, shikenan. Muna tare. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe ma kowace gaba, ya ba kowace gaba dama ta faɗi abin da ta yi. Hannuwanka duk abin da hannuwa sun kai za su faɗi. Ƙafafunka duk abin da sun kai za su faɗi. Ciki duk abin da an ka saka mishi na halal da haram duk zai faɗi. Baki zai faɗi abin da hanci zai faɗi, idanu za su faɗi, farji za su, duk abin da gaɓuɓuwanka su za su ba da shaida. To lokacin na in taɓaci sai mutum ya ce ma gaɓuɓuwa ne, lima shahidtum alaina, ya za ku ba da wanda shaida gare mu?
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Na'am. Tabaraka wa ta'ala ya ce da hannuwansu da ƙafafuwansu da sauran gaɓuɓuwa, kai har fatar jikinsu, fata wanda sai ta ba da shaida duk abin da ka yi da ita rayuka ta duniya. To in sun ka ga abin garin biɗa ta yi yawa, wa ƙalu li juludin, sai su ce ma fatun jikinsu, lima shahidtum alaina, don me kuke wannan baka shaida akan mu? Sai fatun su amsa su ce an taqana Allahu alladhi an taqa kulla shay'in. Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ke sa komai magana shi ce mai magana. To Allah za mu saba mu mutuwa ba asiri. Wace kai ka san ba ka san a wadi don mi da kai ba an ce ma haka yi ba ka te kai shikenan har dai zuwa ƙarshe. To kun je da za a shari'a lahira ko? Kai ke ƙara, kai ne mai ƙara, kai ake ƙara, kai ne prosecutor, kai ne shaida, kai ne alƙali. To Allah ya shirya da mu, Allah shi ba mu iko aikata da faɗin abin da ba za mu yi nadama ba gobe kiyama. To shine sai sun ka ce, wasu malamai sun ka ce wannan kitab da Allah ya rantsuwa da shi ya ce wa kitabin masdurin a ba lawul mahfuz ba ne, a littafin nan ne dai da mala'iku sun ka rubuta ayyukan mu ciki. To shine Allah ke rantsuwa da shi a nan. Sai suka kafa hujja da faɗar Allah cikin suratul Isra'i, ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Kuma za mu fitar mai da littafi, sai Allah ya kira shi littafi, yawmal qiyamati, ranar qiyama, yalqa, wanda zai haɗu da littafin nan manshura, yana wanda an ka buɗe. Sai a ce mai ikira kitaba, karanta littafin ka, kafa bin nafsika al-yawma alayka hasiba, yau ka rayuwarka ta isa mai hisabi gare ka, kai za ka kanka hisabi. Haka in ka iya ka ɗaure kanka ko ka kai kanka wuta, wannan lalurar ka ce. To sai sun ka ce to wannan littafi buɗaɗɗe da Allah ya rantsuwa da shi nan farkon suratul Tur, Allah yana nufin wancan littafi ne wanda mala'iku na rubuta ayyukan mu ciki. Wasu kuma sun ka ce a'a, wa kitabin masturin, abin da ake kitabin mastur shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta cikin zukatan mu'minnai. Kamar yadda Allah yake cewa aya ƙarshe ta suratul Mujadala, ya ce ulaika kataba fi qulubihimul iman.
أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه
Allah yana magana game da masu, sai ya ce ula'ika, waɗannan, kataba fi qulubihim al, su ne waɗanda Allah ya rubuta imani cikin zuciyarsu. Sai sun ka ce to wannan Allah nan da ya ce wa kitabin masdurin, yana rantsuwa da littafi wanda an ka rubuta. To wasu malamai sai sun ka ce Allah na nufin wannan rubuta imani da ya cikin zukatan muminai. Fassara ta uku kenan ko? Sai fassara ta huɗu, wasu sun ka ce a'a, kitabun masdurun nan Allah yana magana ne game da Alƙur'ani. Wurare da yawa Allah ya kira Alƙur'ani kitab. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Sun ka ce wurare da yawa cikin Ƙur'ani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kira Alƙur'ani kitabun. Wannan tana ciki. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab. Sun ga sannan haka kuma wurare da yawa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rantsuwa da Alƙur'ani. Sun ka ce don haka nan wa kitabin mastur Ƙur'ani ake nufi. Muna tare? Cikin wuraren da Allah ya rantsa da Alƙur'ani, kamar farko farkon suratul Zukhruf, ya ce Hamim.
حميم.
Na'am.
والكتاب المبين.
Tabaraka wa ta'ala ya ce Hamim, sai ya ce wal kitabi, ga wawul qasam nan. Wal kitabi, kuma ina rantsuwa da littafin na al-mubin, mabayyani. Wanne ne alkitabul mubin a nan? Sun ce Alqur'ani. Haka suratu Yasin, Allah ya ce Yasin.
ياسين.
Na'am.
والقرآن الحكيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Yasin, sai ya ce wal qur'anil hakim, ina rantsuwa da Alqur'ani mai hikima. Kaga dunnan Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantsuwa da Qur'ani. Sai sun ka ce to wa kitabin masdurin da Allah ya rantsuwa da shi nan, kitabun ɗin nan shine Alqur'ani. Kuma wannan fassara ta ƙarshe ita tafi kyawu, cewa littafin da Allah ya rantsuwa da shi nan Alqur'ani ake nufi. To yanzu Allah ya rantsuwa da abu nawa kenan? Abu biyu. Na farko ya yi rantsuwa da dutsen Tur Sina'a, ya ce wa tur. Sannan na biyu ya yi rantsuwa da kitabun mastur, littafi wanda an ka rubuta. Ya ce wa kitabin masturin, kuma ina rantsuwa da littafi wanda an ka rubuta. Kada ku manta na faɗa muku, malaman tafsiri sun ce sanda dukkan ga Allah ya ɗauko wani abu da cikin halittarsa ya rantsuwa da shi, to Allah yana son ya nuna mana mu bayansa irin muhimmancin wannan abin gare shi. Muna tare? Sai ya ce wa kitabin mastur, kuma ina rantsuwa da littafin nan da an ka rubuta. Kamar mai tambaya ya yi tambaya, cikin me an ka rubuta littafin? Sai ya ce fi raƙin manshur, an rubuta shi fi raƙin, cikin wani abin rubutu, shine raƙu. Kullu ma yuktabu fihi, duk abin da ake rubutu da shi ana kiransa raƙu bi fatahin ra'i. In ka samu ra'un kasara, riƙu ya zan bauta. Muna tare? Daga gare an samu raƙiƙun bawa, amma raƙu bi fatahin ra'i, kullu ma yuktabu bi shine raƙu. Ina rantsuwa da littafin nan rubutacce. A ina an ka rubuta shi? Fi raƙin, cikin abin rubutu, manshur, wanda an buɗaɗɗe. To menene raƙun manshurun a nan? Shi ma malamai, Allah ya yi musu rahama, sun ƙara ma juna wasu ne game da menene raƙun. Na farko sun ka ce ma'anar raƙu kullu ma yuktabu fi, duk abin da ake rubutu da shi. Duk abin da ake rubutu da shi. Kafin Allah ya kawo mana ci gaba na zamani a samu takardu, ai kaga can zamanin manzo Allah sallallahu alaihi da kafin manzo Allah babu takardu, to da me ake rubutu? Lokacin da an sauka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, sai a ce ko a samu sansame mai faɗi, wani ganye na wata itaciya mai faɗi, sai a zo a yi rubutu gare shi. Muna tare? To sansamin nan da an kai rubutu ana kiransa raqun. Kullu ma yuktabu fi, duk abin da ake rubutu gare shi to ana kiransa raqun. Hakan ga kuma sai su samu allo, kun san allo ko?
Na kafaɗar wata dabba wadda an ka yanke, allon kafaɗa ba yana da faɗi ba, shi ma ana rubutu, shi ma ana kiransa raƙun. Muna tare? Haka yan an ka samu dutse mai faɗi, shi ma ana rubutu gare shi, shi ma ya shigo cikin raƙun. Eh? Sai ne kuma haka fata, suna rubutu ga fata. Sai malamai sun ka ce to asalin kalmar raƙu daga raƙaƙa ne, mai da abu siriri. Duk cikin waɗannan abubuwan da ake rubutu da su lokacin nan kafin takarda, kafin a yi inventing ɗin takarda ta rubutu, menene ake mai su a siriri? Sun ka ce fata. Sai a samu fata, sai a jefa fatar. ‘Yan an ka je ne a maite ta siriri yadda ake jin sauƙin rubutu gare ta, a rage mata kauri. To wannan fatar da an ka mai su a siriri an ka yi rubutu ita ce raƙon. Muna tare? To sai sun ka ce raƙon nan, waɗanda an da ra'ayin cewa fi raƙin manshur, an rubuta littafin nan kitabin mastur, an rubuta shi cikin abin rubutu wanda yake buɗaɗɗe. Sun ka ce in an ka ɗauki raƙin duk abin da ake rubutu, to kaga kowane littafi da an ka rubuta ya shigo, Lawal Mahfuz ya shigo, littafin da mala'iku sun ka rubuta na ayyukan mu ya shigo, duk littafan da Allah ya sauka ma manzannin Allah sun shigo. Muna tare? Har irin su Qur'ani, su Linjila, su Attaura, su Zabura da sauran duk Sufi Ibrahim da sauran duk sun shigo. Duk wani littafi da an ka rubuta ya shigo. ‘Yan an ɗauki raƙun duk abin da ake rubutu. Amma ‘yan an taƙaita raƙun cewa fata wadda an ka je mai an ka maishe ta sirri da an ka rubutu gare ta, to kaga Lawal Mahfuz sai don ba da fata an ka rubuta shi ba. Hakan ga littafin da mala'iku sun kai rubutun ayyukan shi ma sai ya fita, shi ma ba da fata an ka rubuta shi ba. Muna tare? Sai a bar sauran littafai. Sai wasu malamai sun ka ce to mafi inganci dai abinda ya fi inganta shine raƙin manshur fa abin ga shi kitabin masturin. Allah ya yi rantsuwa da littafi abin rubutawa. Cikin me an ka rubuta shi? Fi raƙin manshur, cikin abin rubutu ko kuma fata ya siriri wadda abin buɗewa. Kaga ya an ka rubuta fata sai a batta haka nan buɗe, in an ƙara karatu sai a rufe, sai da duk ana so a karanta sai a buɗe. Ita ce raƙun manshur. Sai sun ka ce to wannan ya fi dacewa da wasu malamai sun ka ce abinda ake nufi da raƙun manshurun nan shine fatar da an ka rubuta a taura da ita. Muna tare? Sun ka ce domin ko kuma kitab, sun ka ce ana nufin attaura, littafin attaura. Don me? Sun ka ce domin Allah ya buɗe da Tur. Cikin manzannin da Allah ya aiko, wani manzo ne Allah tabaraka wa ta'ala ya yi amfani da dutsen Tur, ya yi amfani da dutsen Tur ya yi magana da shi? Annabi Musa. Sun ka ce tun da Annabi Musa Allah tabaraka wa ta'ala ya magana da dutsen Tur Sina, to kenan kitabun masdur sai ya zan littafin da an ka rubuta ma Annabi Musa at-Taura. Muna tare? Wasu kuma sun ka ce a'a, tabbas Tur ana nufin Tur Sina'a. Menene daga cikin falalar da Allah ya ba dutsen Tur Sina'a? Allah tabaraka wa ta'ala ya magana da Annabi Musa a kansa. Full stop. Sai sun ka ce wa kitabin mastur, da kuma littafi abin rubutawa. Menene littafi abin rubuta? Sun ka ce Qur'ani. Don me da kuka ce Qur'ani ba ku yarda at-Taura ta Annabi Musa? Sun ka ce domin can an nuna muhimmancin Annabi Musa da littafin da ya zo da shi wa Tur. To nan kuma in an ka ɗauka Ƙur'ani ne, to kaga sai ya zan littafan biyu duka sun fito. Muna tare? To sai sun ka ce Ƙur'anin nan fi raƙin manshur, an rubuta shi ne cikin wata fata wadda a abin buɗewa. Kaga yanzu Allah da ya yi rantsuwa da abu nawa? Da abu biyu: dutsen Turi Sina'a, sannan da littafin da an ka rubuta. Cikin me an ka rubuta shi? Cikin takarda wadda ake, cikin abin rubutu wanda ake buɗewa. Kaga daga baya sai da Allah ya tabaraka wata Allah ya kawo mana ci gaba, an ka yi inventing ɗin takardu, sai an ka bar rubutu ga fatu da duwatsu da sansamin ganyen itace da sai an ka dawo rubutu ga takarda. Muna tare? Sai Allah ya ci gaba da rantsuwa, ya ce wal baitul ma'mur, kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana rantsuwa da ɗakin nan da ake rayawa. Ɗaki wanda ake rayawa.
To wane ne Baitul Ma'mur? Shi ma nan malamai sun ƙara ma junan su sani. Kaga duk matsalolin dai duk sun zo da saɓani. Muna tare, amma kuma ko an yi saɓani akwai ƙaunin da an kafi rinjayarwa. To menene Baitul Ma'mur wanda Allah ya rantsuwa a kansa? Shine abu na uku da Allah ya rantse da shi ko? Baitul Ma'mur menene? Ɗaki abin rayawa. Sai wasu sun kace ɗaki abin rayawa Baitul Ma'mur shine wani ɗaki wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta can sama. Kamar in mun ka diba hadisan da sun ka zo ga sahabbai game da Isra'i da Mi'rajin da an kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai masu yawan gaske sun ruwaito mana hadisai dangane da abin da ya faru lokacin da an kai Isra'i da Mi'raji. Daga cikin waɗannan ruwaito hadisan Isra'i da Mi'raji akwai Anas dan Malik, yadda Allah tabbata gare shi. Akwai hadisansa waɗanda yake hadisai ne muttafaqun alaihim, Imam al-Bukhari da Muslim sauran littafai da sauran malamai sun karwaito. Daga cikin abin da Anas ya ce yana ba da labari game da Isra'i da Mi'rajin da an kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya ce ina kwance cikin ɗakin Ka'aba ko cikin haramin Makka, sai an ka zo min da sai wasu mutane sun ka zo sun ka tayar da ni cikin dare, sai an ka zo min da wata dabba da ake kira buraka. Buraka ta fi jaki girma, amma ba ta girma alfadari ba. Dabba ce fara, duk inda ganin ta ke kai, to in ta ɗauki ƙafa can take aza ƙafarta, tana aza. In ta ɗauki ƙafa, yaya misalin tafiyar ta? Annabi ya ce in ta ɗauki ƙafa, duk inda ganin ta kai ce can ta kai, can ta aji ƙafarta. To sai an ka zo min da ita, an ka ce in hau, sai na hau. Mun ka tashi da nan Makka har Baitul Maqdis, Qudus, inda masallacin nan da an ga hannun Yahudu. Da mun ka zo an ka ɗaure min dabbat nan inda annabawa, duk annabin da ya zo Baitul Maqdis ne yake ɗaure dabbarsa. Akwai wani turke nan, sai an ka ɗaure mai ita nan. Mun ka shiga ne na fila raka'a biyu da dai sauran abubuwan da sun ka faru. To bayan wannan, bayan an ƙare, sai Jibril ya ɗauke ni, sai mun ka taka mun kai sama. Muna tare? Alƙur'ani ya zo da maganar Isra'i: subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakana hawlahu.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Na'am. Na'am.
إنه هو السميع البصير.
Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labarin Isra'i, tafiyar da an kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dare da Makka zuwa Baitul Maqdis. An ce tafiyar wata guda ce. In ka bar Makka lokacin da ana tafiya ƙasa, to kafin ka kai Baitul Maqdis wata guda, dawowa wata guda, kaga tafiyar wata 2 kenan. To an yi firar da manzon Allah sallallahu alaihi, an yi sallar isha, an yi firar da shi, ya shige. Gobe ana fitowa ana yin sallar subahi ya ce ai jiya na tafi Baitul Maqdis na dawo. Kaga sai mai imani. Munafukai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, wai ƙarya ce. To an kai sa'a ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin zuwan su Baitul Maqdis cikin dare guda, tafiya wata 2, sai da Abubakar bayan nan. Sai munafukai sun kai sauri, bari mu ta ai ga dan gani, duk abin da ya faɗi Abubakar ya yarda, bari mu ta mu in yana yarda da wannan. Sai an ka iskan mu Abubakar kafin ya iso wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka kaji ka shishshikar da mutumin kai ɗebo kuma yau wane? An ka ce Muhammadu. Me yace jiya ba tare kuka kai sallar isha'i ba? Eh. Kuma har an kai shirin da shi ya shige. To yau ana sallar subahin ya ce wai ya te Baitul Maqdis yadda. Kun tabbatar da ya faɗi? Sun ka ce ya faɗi. Ya ce wallahi in ya faɗi ni na yadda. To nan ne ya samu sunansa as-Siddiq. Ya gani mai yawan gaskantawa. Su ba su yadda ba. Saboda me? Saboda abin ga dattin munafuncin da a cikin zukatansu. Kuma sun ce sun yadda manzon Allah ne. To me ya gagari Allah ya da manzonsa kuma? Babu. To Qur'ani shi ya zo mana da Isra'i.
Tafiyar da an kai da cikin dare da Makka zuwa Baitul Maqdis. Amma shi kuma mi'raji tafiyar da an kai da nan Baitul Maqdis zuwa sama, Allah ya nuna mai abin da ya nuna mai, shi ko hadisai sun ka zo mana da shi. Muna tare, sai dai ita ma tafiyar Qur'ani yayi ishara. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra.
ولقد رآه من آيات ربه الكبرى.
To ka gani Qur'ani yayi ishara, amma dai hadisai su to daga cikin bayanin da sahabbai sun hakalato mana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce an tayi da shi sama ta farko, Jibril ya kwankwasa, an ka tambaya wane ne bayan ƙofa, kuma akwai mala'iku masu tsaron ƙofar. Don haka ba haka take buɗe ɗaya wanda bai zo ya wuce ba. Da ya zo ya kwankwasa ƙofa, wane ne? Ya ce Jibrilu ne. Wa ke tare da kai? Ya ce Muhammad. Dama an faɗa musu akwai lokacin da Jibrilu zai zo da babban masoyi, in ya zo ku bari su wuce. Wa ke tare da kai? Ya ce Muhammad. An yi mishi izini ne ya zo? Ya ce an yi mai izini, sannan sun ka buɗe. Ashe kenan duk da yake Jibrilu ɗan uwansu ne, duk da yake sun san matsayin annabi, amma da ba a yi izini da ba su buɗe ba. Shi yasa sun kai waɗannan tambayoyin. Wa ke tare da kai? Ya ce Muhammad. An yi mishi izini ne? Ya ce an yi mai. Sun ka buɗe. Sun ka taka da sai sama ta biyu, haka sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shidda, da abubuwan da sun ka gani. Sama ta bakwai. Ya ce muna takawa sama ta bakwai sai na iskan mu wani ɗaki. Wani ɗaki sai ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya jingina bayansa, yana zaune ya jingina bayansa ga ɗakin. Ni tambayi Jibrilu, in ji annabi, na ce wannan ɗaki fa ya Jibrilu, ɗakin menene? Ya ce wannan shine Baitul Ma'mur, ɗakin da ake rayawa da ibada. Su ke raya shi da ibada? Mala'iku. Jibrilu ya ce tun lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗakin nan, kullum safiya mala'ika 70,000 ke shiga cikin ɗakin, su yi ɗawafi ga ɗakin, su yi sallah ciki, su fito, ba su sake dawowa ciki na ila yawmil qiyamati. Kullum safiya sai mala'ika 70,000 sabbi sun shiga sun yi ɗawafi. Don haka yanzu sai in yi muku tambayar da wani malami ya yi. Abinda muka so yanzu ku ƙidaya mana mala'ika nawa kenan da shiga ɗakin sun kai ibada. Ba su ƙidayewa. Kullum garin Allah ya waye, tun lokacin da Allah ya halicci ɗakin, mala'ika 70,000 ke shiga cikin ɗakin. Su yi ɗawafi yadda kasa ana ɗawafin ɗakin Ka'aba, su yi ɗawafi, su shiga ciki, su yi sallah, su fita, ba su dawowa har abada. To tun sanda Allah ya halicci ɗakin, kullum babu Asabar babu Lahadi, kullum sai mala'ika 70,000 sun shiga su. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa.
وما يعلم جنود ربك إلا هو.
Ba wanda ya san adadin rundunonin mala'iku na ubangijin ka in ban da shi. Yanzu akwai wani mathematician da ke iya zuwa ya lissafa mana mala'ika miliyan nawa na shiga ɗakin nan? Babu. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To wannan ɗakin da a can saman sama ta bakwai, sai an wuce sama ta bakwai sai a kai gare shi. To ɗaki ne wanda yadda kun ka san ana raya Ka'aba da bauta 24 hours, haka shi ma wancan ɗaki na can sama shi ma 24 hours mala'iku ke raya shi da bauta. Sai Allah ya samai Baitul Ma'mur, ɗaki wanda ake rayawa da ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to Baitul Ma'mur da a can sama ta bakwai, directly Allah ya yi shi saman ɗakin Ka'aba. Da za a je dutse da Baitul Ma'mur ya yi ƙasa, ba inda zai faɗawa illa saman ɗakin Ka'aba. Daidai yake da inda ɗakin Ka'aba yake. Shi kuma ɗakin Ka'aba nan inda yake nan da tsakiyar duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, nan ne tsakiya. Muna tare? To sai wasu malamai sun kace to Baitul Ma'mur Allah ya rantsuwa da cikin wannan ayar, Allah yana nufin wancan ɗaki na wanda Allah ya nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da an kai mi'raji da shi, na can in ka wuce sama ta bakwai, wanda mala'iku ke rayawa da ibada. Wasu malamai sun ka ce a'a, a yi mana magana da abin da mun ka sani. Wancan ɗaki annabi ya faɗi, mun yadda akwai shi amma ba mu gan shi ba. A yi mana magana da abin da mun ka sani. Baitul Ma'mur shine ɗakin Ka'aba. Muna tare? Mutane ko baka zo ba dai, kila ka gani ga hoto ko kuma ka ga mutanen garin ka waɗanda su sun zo sun gane shi. Ba duk shi ne muke daurare ba inda muka sallah. To yanzu da daurare kake in kana garin ku, Ka yi daurare ga ɗakin Ka'aba, ka yi daidai da shi ko ba ka yi daidai da shi ba? Ran nan sai ga ka ga ɗakin. Jama'a, akwai daɗin da ya wuce wannan? Ɗakin Ka'aba ka taɓa, ka rungume. In ka zo wurin da Annabi ke kira Multazam, eh? Ka zagaye shi. Yau shi ne bahilla ce da ya zo sai ya ga wasu ɗan ana sallah, wasu sun fuskanci gabas, wasu sun fuskanci yamma, wasu sun fuskanci kudu, wasu kasan ɗaki ake fuskanta ko? Sai ce kai, yau sallah ta yi banza, yau ba sai gabas ba, ko ina mutum ya ga dama fuskanta ya. Dama menene ake fuskanta? Ɗakin shine alƙibla gare mu musulmi. Muna tare? To sai wasu malamai sun ka ce wal baitul ma'mur da kuma ɗaki abin rayawa da ibada, wannan ɗakin shine ɗakin Ka'aba. Yadda kun ka san 24 hours mala'iku ba wani lokaci ko da minti guda da baitul ma'mur na can sama yake zama babu mai ibada ciki, ba mala'ikun da ke ibada, hakan ga ɗakin Ka'aba shi ma. Ba shi yasa rayukan mu sun ka ɓace ba lokacin corona? An ka zo Yahuda sun shiri shiriri ta fa. Corona ƙarya ce, kun yadda? Shegantaka ce kawai ta Yahudu. Sun ka yi amfani da ƴan uwansu babbaƙun Yahudawa sun ku zo sun ka tallata musu. Kuma ina tabbata muku sannan gwada duniya ne sun kai musu gani. Da an ƙyale su, ina tabbata muku da hayo ba a buɗe masallatai ba. To amma da yake an samu wasu da Allah ya ɗora zukatan sun fita sun ka musanta, kuma Allah ya sa musun su yayi tasiri, dole sun ka buɗe. Daga cikin waɗanda Allah ya amfani da su don gusar da corona, mahaukacin nan yana ciki. Na sunan shugaban ƙasar Amerika na yanzu, Donald Trump, yana cikin waɗanda kasu shi bai da corona ba. Don magana ce ta ƙarshe dai, bayan an rufe coci, an rufe masallatai, an rufe makarantun ne, an rufe kasu, an rufe komi. Wata rana dai da ya gano shegantaka ce, ya ce, "Forget about that political nonsense, please open our schools, ku buɗe mana makarantar da Allah ku ya tabbata wannan shiririta ta siyasa." Haka Donald Trump ya kire ta political nonsense, shiririta ta siyasa. Amma ga malama addini, jama'a, rashin lafiya da gaskiya. To rashin lafiya an kawo rashin lafiya tun kafin ka zo duniya aka rashin lafiya. Sannan annoba corona ita annoba ta farkon da an kawo da kawo duniya. Manzon Allah ya bar duniya bai yi magana annoba ba. To manzon Allah ce annoba ta to a sallah. To saboda an samu daloli an ba wasu, shi kenan an ka to a rufe masallatai. Yanzu musiba, musan da in musiba ta samu, ina aka komawa? Masallaci aka zuwa a roƙi Allah ya kawo sauƙi. Sai an to a rufe masallaci, kowa ya koma gida. Yan makaranta su ba zuwa makaranta, ma'aikata su ba zuwa wurin aiki, manoma su ba zuwa gona, yan kasuwa su ba zuwa gona, kuma ba a son cinkoso. To yanzu ba an yi cinkoso cikin gidan ba, tunda inda an bari masu zuwa gona sun yi gona, gidan ya rage. Ubansu da ke zuwa wurin aiki ya yi wurin aiki, kan gidan ya rage. In ɗan kasuwa ne ya fita kasuwa, gidan ya rage. To nan kuka gano ba cinkoso, manufa ɗaya ce ta Yahudu. Sai an ka zo da ita, malamai sun kai ta jawo ayoyi da hadisai suna kallawa yadda kasa ana katsa aliyu haka zuwa kalla a dai kare corona da masu corona. Wallahi shigantaka Yahudu ce kawai, kuma sun sami kuɗi masu yawa game da ita. Kuɗi sai an kai allurai, wanda duk ya bari an kai mai alluran nan to an sha da shi. Muka alhamdulillah an kai corona, an kana ta fara taso min da allurar corona, tun ni bai yadda da ita ba. Ko da minti guda ban taɓa yadda da corona ba. Haka an kai ta shawullumi, an ka ɗaure wasu akan corona, wasu munafukan Allah akan corona sun ka rusa masallaci. An ce a rai masallaci, waɗanda ya ƙarfin halin buɗewa su yi sallah, sai a tai da gireda mutum ya yi tsaye shi shugaba a rushe masallacin nan tun da an kai sallah. Kuma waɗannan da Yahudawa sun kai amfani da sun zo sun ka wulaƙanta addini, wai su annan yanzu wai haƙƙin ma'adan suna nemo mana ƴan neman munafukan banza. Ku kun yarda su mutumin da ya hana addini, ka ce a nemo ma haƙƙin ka. In dai kai za ka nemo mana haƙƙin mu, kada Allah ya sa a samu haƙƙin, don Allah mun fishe ka, bari a yi ta cin amanan mu. Munafikin banza.
Sannan an ka taho wai da ƙasashen Turai da ƙasashen Larabawa suke koyi. Yanzu in ka zo Turai, in ka zo Ingila misali, ko America, duk dai wata ƙasa da cikin ƙasashen Turai ko ƙasashen Larabawa, don Allah kana samun gida wanda babu famfo? To munan gida don abai da famfo, in sai ta waye, sai gari ya waye a fita waje a ɗebi ruwa a kawo cikin gidan. To wasu za su koyi, su waɗancan sun sa mutanen su ba su da matsalar komi. Wutar su 24 hours suna da wuta, ko tsafta wata su ba ta yi. Famfo gidan, in ka fi kowa talauci ƙasashen Turai da ƙasashen Laraba, akwai famfo cikin gidanka. Sannan shugabanni ba su galabaitar da kai ta yadda abin da za ka ci ya gagare ka ba. Sannan kafin su rufe sai da sun ka ba su tallafi abin da za su ci. To mu da muke da babbakon Yahudawa, ka san babbakon Yahudawa sun yi aiki, sun fi rashin imani bisa ga fararen Yahudu. Netanyahu ya fi waɗannan Yahudawa na ƙasar da imani. Kun san da haka nan? Sai sun ka taho ɗan kasa doka kowa ya shige cikin gida ya rufe. Sun mance fa akwai masu ƙaramin ƙarfi, kowannen su sai gadan Allah ya waye sannan yake fita ya samo ma iyali abin da sun ka ci kuta yau ne. Sun mance akwai ko sun zame saboda bushewar zuciya, kowa ya shiga gida a kulle. Kuma ba ku ba su tallafi ba. Da su ƙasashen Turawa da fito da corona, da gwamnatin tarayya sai sun kawo tallafi, an ka raba ma gwamnoni, kuma gwamnoni sun ka ji ciwon rabawa, sun ka sun ka tara abin, wasu sun kai kasuwa, sun ka sai suwa saboda rashin imani. An ce ka ko ƙofar gida kakkata ko to babu famfo cikin gidanka, sai gari ya waye a baya da bokitai ya su ɗebi ruwa wani wuri, to an ce kakka hita, me ake son ka yi? Haka mutum ke da iyalanka. In corona ba ta kashe ka ba, kishin ruwa da yunwa da kashe ka. To haka an kai wannan kafirci ba. Kaji muka alhamdulillah lokacin nan Allah ya sa gwamnan mu yana da hankali, mai addini ne kuma mai hankali. Don haka tashin farko ya tara malamai, kuma Allah ya taimaka mana malaman mu su ma masu hankali ne, masu addini. Ya tara malamai, ya kire mitin na malamai, an gayyace ni, nace ba ni zuwa. Saboda gudun nika ni na riga na yanke cewa corona ƙarya ce. To in zo a yi mitin tare da ni a ce an yanke cewa za a rufe masallatai, kaga na warware kaina. Don haka na hiso a ce an yi ba da ni ba, nace ni kan ba ni zuwa. Magana komai ban yi da waɗanda akan corona, ni na riga na yi matsaya corona ƙarya ce. Kun ba mai hana mana sallah cikin masallaci. Kaji daɗa an ka zo sai ya ce malamai to ga abin da ake ciki, malaman Sokoto, mi a shawarar da kuka bai? Malamin farko Allah ya saka bai da alheri, ya ce to mu dai ba mu taɓa sanin musiba ta hana sallah ba. Musiba in ta samu sanin mu masallaci a koma a roƙi Allah. Don haka amma musiba ta samu al'umma, annoba musiba ce, to musiba ta samu al'umma a ce a rufe masallatai, wannan wata musiba ce za a jawo wa ai. Don haka mu muna ba, kuma musamman ma dai bata iso Sakkwato ba, don haka muna ba da shawara a bari a yi ta salloli. Yace to na yadda da shawarar da malamai sun ka bai, ba a rufe masallaci ko guda, kuma na ƙara muku har da makarantun ne islamiyya duk a ta yi ta karatu. A yi ta karatun Qur'ani, a yi mana addu'a kan ta shigo. Shikenan. Don haka mu sallah har an kai corona an ka ƙare sallah guda ba a ƙetare ba cikin masallaci, babu sallah an kara mana sallah. Amma wasu jihohi akwai jihar da gwamnan su ya matsar da su sati 10 wani abu an kai ba su sallah. Allah ka isa musu gare shi. Allah ka saka musu akai ne. Kuma wai wanda yake cewa musulmi ne, musulmi munafiki ko? Musulmi munafiki. To shi na yau tana nan mun yi mai babban addu'o'in lokacin nan. To su ne yanzu ka san inna Allah yumhilu wa la yuhmilu. Allah jinkiri yake yi amma bai kyalewa. To shi jahili ya an kai mai bakar addu'a yadda Allah ya bashi tazara sai ya ɗauka addu'a bata kama shi ba. Bai san addu'a kamar kansa bace. To yanzu lokacin da addu'a mutan za ta fara aiki yayi. Ga shi dai yanzu ya koma da kasan bakin kare cikin al'umma. Wa'annan da ya kasuka, wannan ya ce mai ɓarawo, wannan ya ce mai dilan ƙwaya, wancan ya ce su annan yana tsugoi, wanda kasan bakin biri, wanda kasan tsohon biri ya tsugunna inda wanda ya tsugunna, duk gama tsugunna tsugunnan kai bala'i sai ya cika da kai. Kuma kowa an gane shi tare da shi bala'in nan sai ya shafai.
Ku bar shi bala'i ya cika da shi. Addu'o'in nan bala'i babu wanda ban roƙan mai ba, kuma sai sun farka bi iznillahi. Don haka duk wanda ya rungume ya kulla alaƙa da shi, to shi ba bala'i zai hauka ne. Kan ku bari sha muku bala'i ne. Allah ya shirya da mu. An ka kama wasu an haka gidan yari akan corona na, an ka bari kwana 2 a yi sallar azumi, an ka turo 'yan sanda, an ka kammin tare tare, an ka tai da ni Kaduna. Ni ce a kai da inda shi wanda ya ce a kamo ni, an ka ce a'a. Ya so a kai ni can mai one on one. In ka bai da abu shiriri ta. Shi ya ɗauka Bello ƙaramin mutum ne. A ba sai beli ji ba a ba sai beli. Ji na kai ta mutum ɗan iskan banza ko sake shi. Sai an ka sake da ne yo gida. Shi kenan. To ga ta nan. To yau ina corona? Ta san kowa ya duk wani ɗan duniya ga corona ƙarya ce. To akan ƙarya kun ka lalata addini. To abinda a ƙa'ida masallacin Ka'aba awa 24 a bauta ma Allah cikinsa. Amma ka diba yadda masallacin Ka'aba da masallacin manzon Allah sun koma kwambar da mutane sun ka babbauta, sai Allah ya izu tsuntsaye. Kun ga tsuntsaye suke dawafi. Tsuntsaye Allah ya sa su yi dawafi. Amma tun da Allah ya halicci masallacin don a bauta mai, to ba a rasa bayan Allah masu yi ba. Da kun ka bari ku ƴan corona ranar iyalan Yahudawa, sai Allah ya turo tsuntsaye wanda babu ruwansu da corona. Sai an ka mai da sallah izgili. Sallan nan da manzon Allah ya ce a cika sahu, tarasu, ku haɗa jiki, ka annahum bunyanun marsus. Sai an ce a'a, a yi social distance. In mutum ya tsaya can guda ya tsaya, sallah ne ka san wasa. Ba san duk haƙƙo ne na Yahudu ba. Shi ke dan sallah ta ni kan da yi wannan sallah na haso in shige ta cikin gida in yi ni dai. Don wannan sallah izgili ce. To haka an ka kama yi. To mun gode ma Allah da ya nuna mana ƙarshen wannan shiriri ta Yahudu. Sannan muna addu'a, ya Allah, ko gobe Yahuda sun ka koma zuwa da wani abu da ka cutar da al'umma da addini, Allah ka kunyata su da ka kunyata su ga corona. To Allah ya shiryar da mu. To shine Allah ya ce wal baitul ma'mur, da ɗakin nan wanda ake rayawa. Wanne ne baitul ma'mur? Wasu sun ka ce ɗakin da a can san mala'iku na raya shi da bauta. Wasu kuma sun ka ce a ɗakin Ka'aba shine baitul ma'mur. Amma abin da yafi inganci tun daga hadisai ingantattu cewa baitul ma'mur ɗakin da as-sama. Muna tare? Abu na nawa kenan Allah ya rantsuwa da shi? Ya yi rantsuwa da dutsen Turi Sina, ya yi rantsuwa da littafin rubutacce, sannan ya yi rantsuwa da Baitul Ma'mur. Abu uku kenan ko? Sai na huɗu ya ce wasaqafil marfu, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da rufin nan abin ɗaukakawa, rufi wanda an ka ɗaukaka. Menene as-saqaful marfu? Shi ma malamai sun kai saɓani. Wasu sun ka ce as-saqaful marfu shine al'arshin Ubangiji, rufi wanda an ka ɗaukaka. Al'arshi sun ka ce shine rufi ga aljanna. Aljanna abinda asar don abinda an rufi duk abinda asaman abu ko ya zagaye shi. Kamar yanzu masallacin nan da an ka yi katangin ne guda huɗu, kaga ga rufi. Muna tare? To sun ka ce aljanna da Allah ya tabbatar da Allah ya tanadar bayan su mu'minnai, al'arshin Ubangiji shi a samanta shi ne kamar rufi. Don haka sai sun ka fassara as-saqaful marfu cewa abin nan al'arshi. Muna tare? Wasu kuma sun ka ce a'a, as-saqaful marfu ita ce sama. Sama ita ce rufi wanda an ka ɗaukaka. Saboda cikin Alƙur'ani suratul Anbiya, tabaraka wa ta'ala yana cewa waja'alna as-samaa saqafan mahfuzan.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا.
Na'am.
وهم عن آياتها معرضون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce waja'alna as-samaa, kuma mun sanya sama, saqafan, ya zan rufi, mahfuzan, tsararre. Kaga sama ita ce marufi ga duniya. Duniyar da muke ciki nan ƙasa da ni Allah Tabaraka wa ta'ala ya mata rufi da sama. To sama ita ce, kuma gashi Allah ya kira ta saqafan, yace waja'alna as-samaa saqafan mahfuzan wahum, amma su kafirai, an ayati, game da ayoyin ta, mu'riduna, masu kau da kai ne, ba su tsaya su yi la'akari da ayoyin da Allah ya sa sama. Sai sun ka ce wasaqaful marfu Rufi wanda an ka ɗaukaka shine sama. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da sama. Rantsuwa ta nawa kenan? Ta huɗu. Sai ta biyar ya ce wal bahril masjur. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da tekun nan al masjur wanda an ka kunna ma wuta. Hausawa ke cewa ko an ce gulbi ya suka cewa gulbi ya yi gobara. Wa taɓa ganin teku ya yi gobara? Teku na gobara sosai ko yana gobara. Gashi da walbaharin masjur, Allah ya yi rantsuwa da teku almasjur wanda za a kunna ma wuta. Almasjur, menene ma'anin masjur? Albaharul masjur, teku wanda an ka kunna ma wuta. Ma'ana sai sun ka ce wanne ne teku wanda an ka kunna ma wuta? Sai wasu malamai sun ka ce teku wanda an zagaye da duniya. Ba duniya ruwa an zagaye da ita ba. To wannan tekun gobe kiyama Allah zai kunna mai wuta. Wannan wuta ita za ta shanye ruwan gaba ɗai ya kafe. Don me Allah tabaraka wa ta'ala zai kunna mai wuta? Domin dama da teku da duwar watsu da sama da ƙasa da sauran abubuwan da a cikinsu an yi su ne domin amfanin ɗan adam nan duniya. To duniya ta tashi da aiki. In an ka tafi ana dawowa, babu dawowa. Don haka kaga teku ya tashi da aiki. Domin a nuna musu ba maganar dawowa, waɗannan duwatsun, duk duwatsun da kun gani duniya, Allah zai niƙe su ya mayar da su gari. Bayan an mayar da su gari kuma sai a sheƙe su ga iska. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa yas'alunaka anil jibali.
Wa yas'alunaka anil jibal.
Na'am.
Faqul yansifuha rabbi nasfa.
Na'am.
Fayadharuha qa'an safsafa.
Na'am.
La tara fiha 'iwajan wala amta.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yas'alunaka anil jibal, suna tambaya ka game da duwar wasu. Tunda an ce ranar kiyama za a nade wannan sama, za a nade ƙasa, to za a yi da duwar wasu duniya? Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce qul, ka ce musu in sun yi ma wannan tambaya game da duwatsu, ya za a yi da su? Ka ce yansifu ha rabbi, ubangiji na zai niƙe su nasfa, niƙewa. Za a maishe su wadda kasan ka ɗauki masara ka kai injimin niƙa, a niƙe ta, a sake niƙa, a sake niƙa, ta koma gari. To haka Allah tabaraka wa ta'ala zai niƙe duwatsu. Allah zai cire su, in ya cire su duk inda suke kuma sai a niƙe su. To duk inda dutse yake kafe an ka cire shi, ba wurin wurin zai yi, kaga zai rami. To shine Allah ya ce fa qul yansifuha rabbi nasfan wa yadharuha, kuma Allah zai bar wurin da an ka cire duwatsun ƙa'an faqo safsafan mai sulbi, sai Allah ya lebula ɗin wurin kuma. Bayan an cire dutsen, kamar an ɓaɓɓake dutsen misali, Allah ya niƙe shi, to sai wurin maimakon a bashi rami kuma Allah zai cike shi sai ya zan faƙo mai sulbi. Fa yadharuha, sai Allah ya bar wurin ƙa'an safsafan faƙo mai sulbi, la tara fiha wajen, ba ka ganin wani rame ga wurin, wala amtan ko wani tudu. Sai Allah ya lebulin ɗin wurin. Muna tare? Su kuma duwatsun sai Allah ya sheƙe su. Yadda kasa ana ƙura, ana sheƙe ƙura, haka Allah zai niƙe duwatsun sai ya sheƙe su. Nan inda an ka cire duwatsun sai Allah ya lebulin ɗinai, la tara fiha wajen wala amta. Muna tare? To shine kaga yanzu an niƙe duwatsu, an naɗe sama, an naɗe ƙasa, eh? Haka itace duka duk babu, ba wata gini, ba wani icce. To su ma teku wanda ake zagaye da duniya, shi ma Allah tabaraka wa ta'ala zai kunna mai wuta. Kaga teku na ci da wuta, to wannan wutar ita za ta kafe ruwan tekun sai ya koma fako, babu ruwa. Shikenan duk lokacin aikinsa ya ƙare. Yanzu sai a tega wata sabuwar rayuwa kuma ta gobe kiyama. Allah ka shiryar da mu. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wal bahril masjur, kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana rantsuwa da teku wanda za a kunna ma wuta. Ai Kamar cikin suratul Takwir, tabaraka wa ta'ala yana faɗin wasu abubuwa da za su faru gobe kiyama, sai ya ce wa idhal biharu
Wa idhal biharu sujjirat.
Kuma ka ambata musu wa idhal biharu, lokacin da tekuna duka, duk tekun da a duniya gaba ɗai, sujjirat, duk za a kunna musu wuta. Kaga ashe ba te duk inda wasu ruwa suke, Allah tabaraka wa ta'ala zai duk inda teku yake duniya, to gobe kiyama Allah zai kunna mai wuta, wutan nan ita za ta shanye ruwan nan wurin ya koma fako. Muna tare? Ma'anar wa idan biharu sujjirat, ai lokacin da teku na za a kunna, ai mat, za a kunna musu wuta, wuta ita za ta shanye ruwan. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya rantsa da waɗannan abubuwan guda biyar. Allah ya rantsa da dutsen Tur Sina'a, Allah ya rantsa da Alƙur'ani kitabun masdur, littafin da an ka rubuta. Allah ya rantsa da Baitul Ma'mur, sannan Allah ya rantsa da rufi wanda an ka ɗaukaka, ita ce sama. Sannan na biyar, Allah ya yi rantsuwa da teku wanda za a kunna ma wuta. To sai malamai sun ka ce menene hikimar waɗannan rance-rancen? Sun ka ce Allah ya yi rantsuwa da waɗannan abubuwan duka don Allah ya nuna mana muhimmancin waɗannan abubuwan a wurinsa. To kullum in ka ji rantsuwa, me zai biyo baya? Jawabul qasmi. Wai akan me Allah ke waɗannan rance-rancen? Sai ya ce inna azaba rabbika lawaqi'un. Lalle azabar Ubangijinka haƙiƙa mai abkuwa ce. Wannan shine jawabul qasmi. Kamar mutum ya ce wallahi tallahi billahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, abu kaza kaza ne. Jama'a, ko mutum yayi irin waɗannan rantsoyin, kana wasa da maganar da ya faɗi? To balle Allah, ku diba rantsuwa biyar Allah tabaraka wa ta'ala ya jere. To kaga duk abin zai tahowa magana ce mai girma. Menene jawabul qasami? Sai ya ce inna azaba rabbika, lalle azabar Ubangijinka, lawaqi'un, lalle mai abkuwa ce. Subhanallahi, ma lahu min dafi'in, babu wani mai tunkuɗewa gare ta. In ta zo duniya ba mai iya tare ta. Allah ka tsare mu daga azaba. To kaga yanzu waɗannan rantsuwoyin Allah ya yi amfani da su ne don ya faɗa mana wannan maganar. Cewa me? Cewa wallahi akwai azaba. Malamai sun kace sai Allah ya ƙarfafa magana kuma bancin waɗancan rantsuwoyi guda biyu da Allah ya yi, sai kuma Allah ya ƙarfafa jumlar da mu'akkadatu guda uku, abubuwan da ake ƙarfafa magana da su guda uku. Inna azaba rabbika lawaqi'un. Malamai sun kace abubuwa da ake ƙarfafa magana da su guda uku Allah ya kawo. Na farko, su rantsuwoyin da Allah ya ga sunan jere juna guda biyar. Allah ya yi rantsuwa, ba ma rantsuwa guda ba, rantsuwa guda biyar. Sannan na biyu, inna. Me matsayin inna? Tana cikin harfin ta'kid ko hurufin ta'kid, tana cikin harfa na ƙarfafa inna. Sannan ga lamun can kuma shi ma na ta'kidi, lawaqi'un. To waɗannan su ne mu'akkadat guda uku da Allah wallahi lalle azabar ubangijin hakika mai afkuwa ce. Allah kare mu daga gare ta. Sai ya ce malahu min dafi'in, kuma babu mai tunkuɗewa gare ta in tattaho. To sai mu yi tambaya, Allah ya yi rantsuwa kuma ya tabbatar cewa lalle azaba ta yi mai afkuwa ce. Gawa azabar nan za ta afku? Wa Allah Tabaraka wa ta'ala ya alƙawarin zai wa azaba? Kafirai. Kamar misali, tabaraka wa ta'ala yana cewa sa'ala sa'ilun.
Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' Lil kafirin laysa lahu dafi' Min Allah dhil ma'arij.
Na'am. Na'am. Tabaraka wa ta'ala ya ce sa'ala sa'ilun, mai tambaya yayi tambaya, bi azabin waqi'in, dangane da azaba mai abkuwa. Kaga kamar nan da ya ce inna azaba rabbika lawaqi'un, lalle azabar Ubangijinka wallahi mai abkuwa ce. Kaga azaba mai abkuwa ko? To wani mai tambaya yayi tambaya game da azaba mai abkuwa, gawa za ta abku? Lil kafirina. Shi arzikin mu. Wani mai tambaya yayi tambaya game da azaba mai abkuwa lil kafirin, ga kafirai, laysa lahu dafi'un, wanda azaban nan ba mai tunkuɗewa gare ta. Minallahi, azabar za ta fito da wurin Allah. Wane Allah? Zil ma'arij, ma'abucin matakala. Ka gani, ashe kenan azabar wa Allah Tabaraka wa ta'ala yalla shi takobin sai ya azabtar kafirai.
Amma mu musulmi, saƙon da muke yi ƙanana wanda bai kai ga shirka da kafirci ba, sakin layin da muke yi, ka aikata haram, ka yi kaba'ira, in dai bai kai ga kafirci ba, to Allah Tabaraka wa ta'ala ko baka tuba ba, Allah cikin rahama sai da ya yafe ma. Kuma Allah ya buɗa mana hanyoyi zai yawa da za a gafarta mana waɗannan zunuban. Na farko akwai ceto. Allah zai ba annabawa ceto, zai ba annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ceto, Allah zai ba malamai ceto, zai ba mutanen kirki ceto. Waɗannan duk hanyoyi ne na tsamu masu laifi da cikin al'ummar manzon Allah. Sannan abubuwa zai yawa kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa wanda yayi kaza Allah zai kankare mai zunubansa, wanda yayi kaza Allah zai kankare. Duk Allah ya buɗe mana waɗannan abu, Allah ya buɗe mana waɗannan hanyoyi na samun karkarar zunubai. Don ko da an ce ne ko mai laifi kaza, to Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya yi mai azaba. To in dai ba kafirci yayi ba, in dai wannan abin da yayi zunubi ɗaya ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yana iya yafe mai ba tare da ya damu ba. Muna tare? Misali, tabaraka wa ta'ala yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru, bashi yin gafara, an yushraka bihi, ayi shirka da shi. Wace irin shirka in an yi Allah bai gafartawa? A yi shirka da shi kuma mutum ya mutu yana shirka. Amma da za ka yi shirka gabanin mutuwa ta riske ka, ka tuba, Allah zai gafarta ma. Muna tare? Wane mushriki ne Allah bai gafarta ma? Wanda ya mutu yana shirka. Shi kan karance da Allah babu gafara gare shi, babu kafara gare ka. Allah ya tsare mu daga shirka. Don haka ya ku jama'a, duk wanda ya san yana bisa ga wani abu na shirka, ya ƙoƙari ya tuba. Wallahi babu illa kamar shirka. Shine al'amin Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, Allah bai gafara ga ayi shirka da shi kuma a mutu ana yi ba a tuba ba. Shi kam lalle tabbas Allah ba zai gafara. Duk wanda ya mutu ya taima Allah mushriki, Allah ba zai gafarta mishi ba. Sai Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika, amma Allah na gafarta duk abin da bai kai shirka ba. In don zina ka mutu kana zina, wannan discretion na Ubangiji, yana iya yafe ma in ya so. Ka sha giya ka mutu kana cikin giya ma, Allah na iya yafe ma in ya so. Ka yi liwaɗi ka mutu ma bisa ga yaron, in dai ba liwaɗin tsafi ne mai ma'anar shirka ba, Allah na yafe ma in ya ba. Cewa wani ku te ku yi ta waɗannan abubuwan ba. Aya ce nake fassara, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yana gafarta duk abin da bai kai ga shirka, duk laifin da bai kai ga shirka ba, bai fitarwa daga addini, to Allah na gafarta shi liman yasha, ga wanda yake so. Me ma'ana Allah na gafarta shi ga wanda yake so? Ko ka mutu kana yi, kamar yadda Allah ya lashe takobin duk wanda ya mutu yana shirka ba zai gafarta mishi ba, to ko ka mutu kana wani laifi ko ni girman sa, in dai bai kai shirka ba, Allah na iya gafarta ba. Muna roƙo Allah ya gafarta mana. Muna tare? To shine ya ce inna azaba rabbika, lalle azabar ubangijin kala waqi'un, lalle mai afkuwa ce, malahu min dafi'in, kun ba mai tunkuɗewa gare ta. Allah ka tsare mu daga azaba. To yanzu wannan magana ita ta jawo duk waɗannan rance-rance. Don haka jama'a, magana ƙarama ce ba ƙarama ba ce. Hadisi ya tabbata, hadisin Muhammad ɗan Jubair ibn Mut'im, ya ce babana Jubair ibn Mut'im sahabi ne, amma ko da abin ya faru sannan bai musulunta ba. Bayan an ƙare yaƙin Badar, ba Allah ya ba annabi da sahabbai nasara buga yaƙin Badar, an ka kashe kafiran Makka mutum 70, an ka mutum 70. To sai an ka dibi dattijo mai fuska wanda ana tunanin manzon Allah yana ganin girmansa, an ka ce don Allah ya taya roƙan muna shi a sako muna mutanenmu da an ka kama. To sai sun ka zaɓo wannan dattijon Jubairu ibn Mut'im, ya taɓa wa manzon Allah wata alfarma lokacin da ana Makka. To sai ya amfani da wannan dama, sai ya tashi da Makka lokacin bai musulunta ba, ya tashi da Makka ya tafi Madina domin ya roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da waɗanda an ka kamo ga yaƙin Badar mutum 70, cewa don Allah ana neman manzon Allah ya sake su ko ya musu sauƙi. Yace ko da ya zo Madina sai ya iskan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallar magariba, lokacin magariba yayi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ga sallar mangariba sai ya karanta wannan sura, suratul Tur, da bakin farko wa tur wa kitabin mastur fi raqin manshur wal baitil ma'mur was saqafil marfu wal bahril masjur, inda Allah ke cewa inna azaba rabbika lawaqi'un, lalle azabar Ubangijinka wallahi mai abkuwa ce, malahu min dafi'in. Yace manzon Allah na kai nan inna azaba rabbika lawaqi'un, sai ni zuciyata saboda tsoro kamar ta tsage, sai da kamar da ni ne ake niga in ni wata wata wallahi azabar nan za ta sauko min, nan take sai ni musulunta. Don haka shi ka sai abu ya zama mai alheri, sai ya musulunta. Yace wallahi irin tsoron da ya kama zuciya ta yi ɗauka yake ba yadda za a iya ba waɗannan azaba ba ta sauko mishi ba. Haka an ka ce Sayyidina Umar ɗan Khattabi wani ya zo ya karanta mai suratul Tur, da ya kawo da inna azaba rabbika lawaqi'un ma lahu min da, sai da Umar yayi wata guda yana rashin lafiya saboda tsoro. Tsoro akan wannan azaba da Ubangiji ya ce lalle mai afkuwa ce ba mai tunkuɗewa gare ta. Da tsoron Allah ya kama Sayyidina Umar sababbiyar wannan aya inna azaba rabbika lawaqi'un ma lahu min dafi, sai da Umar yayi wata guda yana jinya, kun ba a san meye mafari ba, a ce abin da an mafari ayar nan ce da aka karanta mai. Yanzu in mutum ya karanta ta sau 100 akwai wani abu da ke kama zukatanku. To Allah shi agaje mu, Allah ya shirya da mu. Ka gani? To shine sai Allah menene duk waɗannan rantsoyin guda biyar da Allah yi, ma'ana jawabul qasmi shine inna azabar rabbika lalle azabar Ubangijinka wallahi mai abkuwa ce, mai abkuwa ga wa? Ga kafirai, malahu min dafi'in, kuma babu mai tunkuɗewa ga duk wanda ya mutu yana kafiri wallahi tallahi azabar nan sai ta same shi. Muna roƙon Allah ya tsare mu. Don haka muna kira ga waɗanda ba musulmi su yi niyya su musulunta. Kar ka bari rashin arziki na duniya da lahira ya cimma. Menene rashin arzikin duniya da lahira? Ka mutu kana kafiri. Duk wanda ya mutu yana kafiri to wallahi rashin arziki na duniya da lahira ya cika da shi. Don haka muna kira ga mutane su yau dai ta bayyana ga kowa ba addinin ƙwarai illa addinin musulunci. To duk wanda ba musulmi muna kira ne ya zo ya musulunta. Allah ka shiryar da mu ya shiryar da su. Abinda na faɗi daidai Allah ka ba mu lada da ni da ku da hun ka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shafe mini shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.